Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da nagari na kowa, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Wannan matasa da kuke gani, ranar Asabar 12 ga watan uku na wannan shekara ta 2022, da misalin ƙarfe 9:30 na dare, mun sami kira na gaggawa akan cewa wasu 'yan fashi da makami sun samu wani bawan Allah a ƙofar gidansa, wato sun caka masa wuƙa a ƙirjinsa setin zuciya, sun kwaci wayarsa, wanda kuma sun gudu, inda ya musu ihu mutane suka bi su, wanda a hakan suka ci gaba da ɗaukar makamai suna bin mutane kuma. Bayan samun kira na gaggawa, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya tada 'yan sanda na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin DPO na Sharaɗa Police Station SP Abdulrahim Adamu, tare da basu umarnin lalle lalle duk inda wannan ɓata gari suke a kamo su. Wanda suna zuwa wannan wuri suka fara tarar da wannan matashi, wato da al'umma ɗaruruwa sun yiwo kansa, wanda yake yunkurin guduwa yana ya ɗauki makami, wato shi ma yana yunkurin caka musu, inda al'umma suka bige shi a wannan wuri. Wanda bayan mun ɗauke shi mun garzaya da shi babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, inda wato aka fara kula da shi. Wanda bayan nan kwamishinan 'yan sanda ya sa aka ci gaba da wato faɗaɗa bincike, wanda muka kai ga nasarar kama abokinsa wanda suka fita wannan fashi da makami tare da shi, wanda daga nan fa da muka kalli irin makamin da yake amfani da shi bai yi kama da irin wukar da ake amfani da ita wajen yankan albasa ko kuma yankan rago ba. Tabbas kana ganin irin wannan makami dama irinsa ne kuke ta cewa lalle lalle a kamo fa waɗanda suke kera su. To binciken da ya kai mu mun kai ga wato kamowa shi ma wanda yake kera irin waɗannan makaman, wato yake siyar musu da irin waɗannan wuƙaƙe. To ga sanan dai gefe zartar zarto saman gashi nan da tsini kamar wata tsitaka ko ɗan bida, ga sunan dai kana gani ka san wannan dai ba ma an yi niyan kisa ne kawai. To da farko dai ga wanda abin ya faru da shi, wanda aka buga masa wukar aka kwaci wayarsa, wanda ga inda suka cika masa daidai kirjinsa, wanda shi ma dai mun kai shi asibiti, wato ga shara an yi dinki a gurin. To malam, ba mu bayani da ƙarfi, ranar me ya faru da kai ne da ƙarfi?
Misalin ƙarfe 9:30 na ranar Asabar da daddare, ina ƙofar gidana ina sa kati, sai wasu matasa ƙwaya biyu suka zo suka zare wuƙa suka ce na ba su wayata. Daga nan na ɗauka na ba su, kuma suka ɗauki wuƙa suka caka mun, suka ruga da gudu. Cikin taimakon Allah da taimakon jama'ar gari, ina kururuwa ina a taimaka, muka samu nasara muka kama ɗaya daga cikinsu.
To ya kaji a ranka da ka ga wannan nasara da
Wallahi alhamdulillah, na ji daɗi, na ji daɗi, na gode Allah, kuma na gode wa rundunar 'yan sanda da shi kansa DPO na Sharaɗa da sauran abokan aikinsa. Ubangiji Allah ya kai matsayi gaba.
Me kake so a taƙaice?
Yadda suka yi mini doka, yadda suka yi min doka ta hau kansu.
To alhamdulillah, ga su dai, bara mu fara da wanda aka fara wato kamawa na farkon. Ga shi nan, ga wukar da aka samu a wurinsa ɗin, sannan kuma ga wayar da suka sata. Kai mun magana da ƙarfi. A me sunanka?
Mujahid Aminu.
Na?
Mujahid Aminu.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 18.
A ina kake da zama?
Ina zaune a Ja'in.
To ba mu labari, wannan wukar ta hannunka ta waye?
Wuƙa siyo ta aka yi wuƙa.
Waye siyo?
Wanda muke kai wayoyi.
A ina aka siyo ta?
A wajen wannan na nan da ake gani.
Ya sunansa?
Murtala sunansa.
To ba mu labari, ranar me kuka yi? Ka ji dai abin da wancan mutumin ya faɗa ko?
Eh, misalin ƙarfe 9 mun je mun same shi a ƙofar gida, mun ce ya ba mu wayarsa. Ya ba mu wayarsa, za mu juya mu tafi, sai muka dawo, sai muka caka mai wuƙa. Sai muka juya muka fita da gudu. Cikin taimakon Allah da ya yi aka kama mu, kuma mun yi nadama abin da muka yi.
To kai tsaya, me yasa bayan kun karɓi wayar kuma kuka koma kuka cika masa wuƙa? Me da me kake sha?
Ba na shan komai.
Na?
Ba na shan komai.
A na kayan maye.
Ba na sha.
Kai tashi, wannan waye a gefen ka wancan?
Abokin tafiya ta ne.
Na?
Abokin tafiya ta ne.
Da kai da kuka je?
Gani da shi ne.
To taso kai, tashi tsaye, aje sanda. A me sunanka?
Sani Alkas.
Na'am?
Sani Alkas.
Shekarunka nawa?
18.
A ina kake da zama?
Ja'in.
To ga ka a wajen 'yan sanda. Ba mu labarin da kuka yi.
Misalin ƙarfe 9:30 muka je wajen flyover, muka samu wani ƙofar gidansa a zaune da waya a hannunsa, muka ce ya ba mu, bacin ya ba mu sai muka cika mai kwan gudu. A fara riƙe wancan, ni ma bayan kwana 2 aka je aka kamo wani.
Waye caka wukan?
Wannan Ahmad Aminu.
Eh?
Ahmad Aminu.
Ina yake?
Ga nan mai wuƙa a hannu.
To kai mai wani gudunmawa ka bayar kai a wurin?
Ni na ce a saka mai.
Eh?
Ni na ce a saka mai.
Kai ka ce a caka?
Eh.
To me yasa?
Kullum yallaɓai.
Na? Shaye-shaye fa?
Ina shan sigari da wiwi.
Shi kuma me yake sha wannan ɗin?
Shi ba abin da yake sha.
Kai ka ce a caka masa?
Eh.
Kuma ya caka?
Eh.
To, zauna. To, kai kuma tashi. Me sunanka?
Sunana Murtala.
Da ƙarfi.
Murtala Sidi Sharif.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 34.
A ina kake da zama?
Ina masal Ja'in.
To, na farko alamun ma kai ma bakinka kamar kana ɗan afa abubuwa, da me ne kake sha?
Ina ɗan shan sigari, ina shan taba.
Wace irin taba?
Taba wiwi.
To ga ka wajen 'yan sanda, ba mu labarin abin da kai.
Ni ina sana'ar wuƙaƙe ne a Ja'in a bakin titi. To wata rana sai yaran nan sai suka zo, Mujahid da wannan suka zo suka ce wannan wuƙar suke so, muka yi ciniki 1,300. Na siyan musu ga ta wannan wuƙa a hannunsa.
Wace kenan? Eh.
Na siyan mai 1,300, ya ban kuɗin. Bayan kwana nawa kaza sai kuma aka zo ɗan sanda suka ce ana nema na.
To shi ma su akwai mahauci a cikinsu ne?
A ba mahauci.
To kai duba wannan wuƙaƙen, duba yadda suke, duba ni, duba ka gani. A wa yake ƙera su?
Mu muke.
Na?
Mu muke.
Na?
Mu muke.
Wannan irin na yankan albasa ne ko na rago?
Kala kala ne da
A irin wannan nake maka bayani. To me yasa ake ƙera su?
Mutane suna zuwa su siya ne don su kare kansu kuma.
Kawai shi da kake ƙera. Ka kai shekara nawa kana yi?
Gaskiya ban daɗe sosai.
Shekaru nawa?
Na dai juma ina yin sana'a gaskiya.
To zauna. Alhamdulillahi, kama waɗannan fa ba ƙaramar nasara ba ne. Yanzu haka dai wato suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni da zarar an kammala bincike duka za a gurfanar da su a gaban kotu, wato da wannan yunkuri da suka yi na kisan kai da kuma wannan fashi da makami. To alhamdulillah gashi dai mun kai ga nasara, duka sun zo hannu, da mai kerawar da shi kansa wanda wato ya ba da umarni ma shi a buga wukan, da wanda ya buga wukan gashi shi nan dama sai ta Allah kan. To Allah dai ya kiyaye. Muna godiya a kowane lokaci da haɗin kai da kuke ba mu. Mun gode, mun gode, mun gode. Da inda aka wani motsi ko hanzari na irin waɗannan ɓata gari, a yi ƙoƙari a sanar da mu ko a kira mu ta lambobin waya kamar haka: 08032419754, sai 08123821575.